To da sai ku zage game da karantar da Ahlus Sunna zallar aqida ta salaf. Idan kuka karantar da wannan ko, waɗannan shedanun 'yan ɗariƙu za ku ji sun ja bakin sun yi shiru. Amma galibi rashin ku zauna ku karantar da aqidar salaf da ba da muhimmanci game da raddi akan abubuwan da suke faɗi, ɗan ɗariƙa ba shi da oda, ba shi da birki, ba shi da clutch. Duk abin da ya ga dama zai iya faɗi. Dubi wancan zindiki da na taɓa sanya muku ƙasar ɗin shi, eh, ɗan Ma'azu. Yanzu kai wannan za ka tsaya wa raddi, kai kanka yana nuna baka da hankali. Dan ya ce in kai ɗan ɗariƙa ne, eh, kai kanka ko baka so, ranar kiyama sai sun saka ka aljanna, ko da tsiya za su ɗaure ka su jefa ka. Sannan ya ce sallah ita wawaye ce, da azumi, ai duk waɗannan na wawaye ne. To yanzu wannan mahaukaci, turun mahaukaci, to da sai ku zauna ku natsu, sai ku karantar da mutane aqidar salaf, sai ka ji malaman salaf abin da suka yi kenan, suka yi ta tara ɗan ɗariƙo hawan jini, saboda yayi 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 a kula shi, sai ka ji yayi shiru, bara sai ka ji an ce ya mutu. Allah, ina gaya muku da gaske ne, wannan kirari ne ake malaman salaf, suna kashe 'yan biɗa ne saboda rashin kula su. To amma kamar yadda nake faɗi, ya asaf, yanzu matashi da ya taso sai ga ya shagaltu da su, sai ga ya kuma an tarbiyyantar da mu akan wannan. Sakamakon wannan sai ka ji yanzu misali kamar mu da sai a ce a da ina maganganun 'yan ɗari a an yi waɗannan sun wuce, yanzu me kamar sai a ce a yanzu Albani yanzu ba waɗannan raddi ba kaza, ba dai yadda yake yi da saboda me kawai abin da aka ɗauka haka za a yi ta yi. To ina son ka kewaye Najeriya kaf, ka je ka samu waɗanda suka shagaltu da wannan, ka ce ya faɗa maka ko ya baka kaset na littafi ɗaya da ya taɓa karantarwa, ko da mafi ƙarancin Muƙarrar Tauhid, wanda Muƙarrar Tauhid yana karantar da wani babi ne ƙwaya ɗaya na aƙidar salaf, shi ne galibin tauhidul asma'i was sifat ne a ciki. Ba ga babu. To in mun ce maka me yasa haka kawai shi ya shagaltu, kawai za a zo za a magana yan ɗariƙa, za a magana yan shi'a, za a magana kaza. Amma ba za ku gane haka, duk inda kuka dira sai ku je ku saka littafi kuna karantarwa na aqidar salaf, za su taso muku fa kamar za a tashi kiyama, kar ku kula su. To amma matsalar ba ku iya dauruwa ba ne, saboda ku kanku yan biɗa suka kyankyashe ku. Dan biɗa matsiyaci baya haƙura da biɗa, kuma baya haƙura in aka yi mai raddi game da biɗa. Shi ne ba zai batta ba. Idan yayi kuma aka yi mai raddi, ba zai haƙura ba, sai ya sake nuna ta. To saboda galibin yan biɗa suka yi tarbiyyar mutane, da haka sai mu ce ana faɗin kaza ɗin, a'a, bal naqzifu bil haqq ala al batil. Kun sai ku zo ku bayyana gaskiya, sannan sai ku sake dubawa, wai ma shin kuna karantar da sunna tukuna har biɗa ta taso? Malami ne ya zauna baya karantar da komai na sunna, sai yan biɗa suka taso, me yasa ba za su taso ba? Dole ne su taso. Saboda haka ina fatan ku fahimci wannan. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. To bayan wannan sai malam.